Talabijin na DITV da Alheri Radio kuke tare da mu kai tsaye a wannan lokaci, a kuma cikin shirin Gari Ya Waye da ya saba zuwa muku kai tsaye a wannan safiya. Shirin da ya shahara wajen kawo muku labaran al'amuran da suka shafi al'umma, kama daga labaran al'amuran ban al'ajabi, ban sha'awa ko ban mamaki, a wasu lokuta kuma mu kawo muku labaran al'amuran ban takaici ko na ban haushi, wanda muke hakan da nufin sanar da ku halin da duniya ke rayuwa a ciki, mu kuma haska wa hukumomi nasarori ko akasin haka yayin jagoranci. Bayan dogon hutu da muka je, a yau cikin ikon Allah mun sake saduwa da ku a cikin shirin na Gari Ya Waye, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara sanya albarka cikin rayuwar mu, kana ya ƙarfafa dukkan ƙarfi, mulki ko iko da ke ƙoƙarin ƙarfafa rayuwar mu. Sunana Salisu Gwagwada, za mu ja akalar shirin a wannan safiya da abokiyar aiki na
Hauwa Hassan Ali Rafin Daɗi, da fatan mun wayi garin Laraba cikin ƙoshin lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan safiya na ranar Laraba, Allah subhanahu wata'ala ka sada mu da shi, saɓanin haka Allah ka nisanta mu da shi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah subhanahu wata'ala ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu za ku ba mu haɗin kai tun daga shimfiɗan shirin Gari Ya Waye zuwa karkarewar shirin Gari Ya Waye. Har kullum masu kallon mu da sauraron mu, in kuna bibiye da mu, mukan kawo muku rahotanni kala-kala wanda suke ilmantarwa, faɗakarwa, hada nishaɗantarwa. Mukan kawo muku abubuwan da baku sani ba lungu da sako domin ilmantar da al'umma. Da fatan za ku kasance da mu a wannan safiya na ranar Laraba na yau 20 ga watan 6 2023. Salisu Gwagwada.
To, ya hutu? Bari in fara tambaye ki.
Eh to, alhamdulillah, ai kaga na ɗan yi kiba.
Tun a'a, wannan kuma ya shiru magoro wasa kanka da kanka, bari mana. Za mu je ga al'umma, ai a TV ake kallon mu ko?
Wai da in dan fara faɗi ne kafin al'umma su faɗa.
Bayan dogon hutun nan za a ga suwaye suka yi kumatu. Suwaye kuma fuska ta zama kamar ƙonannen galan. Za a gani, kin ga dai haske yadda ya cika ko ina.
Na ga haske wallahi, ɗan yi kumaru.
Kuma ya yi hasken ma ne.
Hada kumatu na ga haske yayi.
Eh to Hutu ai ba ƙarya ba.
Baban Yusuf kuma gaskiya na ga tumbin ya rage.
To shi me yasa bai samu hutun ba ne ko yaya ne?
Eh to, Baban Yusuf ina ganin ka san akwai wasu rahotanni da ake ɗaukowa irin na kayan marmari marmari. To duk sanda zan ga Baban Yusuf a gurin nakan gan shi da kuloli idan ya tafi ɗauko wannan rahotannin.
To, shi tattalin arzikin shi ya samu naƙasu. To, kin san al'umma sun yi ta kiran waya suna tambaya yaya muka ji shiru, yaya muka ji shiru.
Wannan haka yake Salisu.
To shiru ya biyo bayan iftila'in da muka samu ne na da ɗan tangarɗoɗi da muka yi ta samu na na'ura, wanda hakan ya tilasta a yi gyara.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Eh.
Duk da cewa har yanzu ba mu gama gamsar da masu kallon mu da sauraron mu ba.
Ba mu gama gamsar, a hankali a hankali insha Allah.
Amma saboda zumunci ya yi nisa, shi yasa za su riƙa ganin mu dai har ya zuwa lokacin da komai zai daidaita cikin ikon Allah.
Zumunci ya nisa. Wannan haka yake Salisu. Amma gaskiya Salisu Gwagwada, abu wanda ya fi burge ni kuma ni alfahari da al'umma, musamman ɗan hutun nan da muka tafi na ɗan lokaci.
Mm.
Al'umma maza da mata tun daga garin Kaduna garina zuwa ƙetare, wato wasu jihohi daban-daban, al'umma da dama sun sha kirana suna ƙorafi me ya faru tashan DITV babu rediyo babu talabijin guda biyu duka sun ji shiru.
Mm. Haka. Kira a tambayi me ya faru. Mm. Mm.
Gaskiya mun damu saboda yanayin shirye-shiryen ku. Gaskiya hakan ya ƙara sawa na ƙara jin daɗi, na ƙara alfahari da tashan. Ka san an ce baka san ko da kana yin abu kuma ko da inda kake yana gamsar da al'umma, ba za ka taɓa sanin abun ba to sai wurin al'umma masu kallon ka.
Mm. Mm. Mm.
To gaskiya alhamdulillah ƙwarai da gaske.
Kin san irin amincewar da mutane suka yi mana, har ma ta kai ga in wani abu ya faru aka zo ana ba da labari na rashin wanda ba na gaskiya ba.
Haka. Wanda na ƙanzon kurege, kaga yau Hausan ta gagara a bakin ka, kai na ci gari.
Yauwa. To sai to kin bani na ƙanzon kurege. Na ji, amma anjima zan tambaye ki me tarihin labarin ƙanzon kurege.
Da Allah, da Allah kada ka tambaye ni da Allah.
Ba yanzu ba, sai anjima. Za ki ji mutane sun ce ai in kuna son gaskiyar labari to ku tara a Gari Ya Waye.
Eh. Wannan da gaske ne.
To sai aka wayi gari an shafe kusan kwanaki 30 ba mu ba labarin mu.
Gaskiya wannan da gaske ne.
To dole ne mutane su damu.
Mm.
Za dai mu yi amfani da wannan dama mu gode wa su masu sauraron mu da masu kallon mu da kuma abokan aiki da suka yi ta jajanta mana na wannan abu.
Mm. Wannan da gaske ne.
Kuma za mu yi bakin ƙoƙari wajen ganin mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana Na faɗa tare da bibiyar wasu daga cikin abubuwan da aka san mu da su.
Allah subhanahu wa ta'ala, Wannan haka yake.
In Allah ya dama za a ga ci gaban wasu abubuwa ne.
Haka. Ci gaban wannan da gaske ne.
Domin inganta harkokin nan ba da daɗewa mutane za su ga sauye-sauye ma na shirye-shirye da sauransu.
Insha Allah. Kuma sannan Salisu, duk da za mu gode ma wato al'umma saboda sai da su muke nan.
Haka.
Sannan kuma idan muka koma daga baya za mu jinjina ma shi kanshi wato shugaban wannan kafa na tashan DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad Yariman Jama'a OONN, domin ya jajirce ƙwarai da gaske, shi ma ya tsaya domin a gamsar da al'umma, domin ita kanta wannan tashan ta dawo ta tsaya kamar yadda take da. To shi ma kaga a ta gefe ɗaya za mu jinjina mishi a bisa irin ƙoƙarin da yake yi domin al'umma, kuma na san yake yin wannan abin.
Ni ba za ki jinjina mun ba?
Ka koma gida kana ta bacci, zan jinjina maka na mai Salisu, bacci fa ka dinga yi.
In shi yariman jama'a ne, ni yariman gidana ne, ko ba sai a jinjina mun ba?
To adawa kake dan na ce Yariman jama'a?
Eh, wai tun da an jinjina wa manya, a da sako ƙasa mana.
Da nan kuma ka fito Salisu?
Ta nan na fito.
Yau fa tun da ka zo mutsike mutsiken ido kake yi.
Eh, bacci ne bai isan ba, kin san sabo.
Ta ciyaman na jin ka.
To Hauwa, an ce mai hali.
Bai barin halinsa.
Eh to dai halin da ba na gari ba Allah sa a bari.
Allahumma amin suma.
Eh, halin da aka san da shirin Gari Ya Waye da shi shine zaƙulo al'amuran da suka shafi al'umma kamar yadda muke faɗa.
Domin al'umman da suke gyangyaɗi su tashi gyam.
Al'ummar da suke gyangyaɗi su tashi, waɗanda ake domin su su farka.
Wannan da gaske ne. Mm.
Na san za mu sha saƙonni yau.
Eh.
Sai baki ba da lambar da za a turo saƙo ba.
Eh, kuma haka ne saboda ka san ai na shigo da zumuɗi.
To ina, ina zumuɗin yake?
Eh, kai baccin ne bai ishe ka ba ne. Eh to, ai ni kowa ya gani ya gani da ƙarfi na na shigo yau.
O ƙarfi shi ake kira zumuɗi a ƙasar Hausa?
A'a, rashin ƙarfi. Kar ka ƙure ni mana.
To ba su lambar da za su turo saƙo.
Masu kallon mu da sauraron mu, za ku turo mana saƙonnin wasiƙunku a lambobin wayar mu kamar haka. Wato 08036996893. Zan maimaita. 08036996893. Ga saurayi ɗan matashi, au ashe dattijo ne.
To kuma dai na kika jefa ni to. Al'umma na iya turo mana saƙo a ɗayan lambar tamu 07049498585, 07049498585. A lambobin sun zama baƙi sai an yi ta tilawa su tunda an, an daɗe ba a haɗu ba.
Mm. Sai an ta tilawa an daɗe ba a haɗu ba Salisu.
Wayan je ɗan garin can da ya samu taliya.
Ɗan ina Zaria?
A'a.
Okay.
A 'yan Zaria to shi kenan.
To in ma Zaria ka ce dai ni wallahi babu ruwana da ciyaman in ya ji ka.
Waye ciyaman kuma?
Dr. Hakim.
Ok to. Ke ai ba ni kin ji na kira sunan Zaria?
Ka san to ai ka san 'yan Zaria ne da sun je sun da sai su ce Zaria. Su ne mulki Zaria.
Kai.
Su ne ilimi Zaria.
Gaskiya
To wa ina aka bar Kano?
yau ba zan ce wannan yarinya ba, yau wannan matar da ƙarfinta ta shigo to amma al'umma na san sun tsaya don su kasance tare da mu a cikin wannan shiri.
Wanda haka yake.
An gudanar da ranar uba ta duniya.
Ranar uba ta duniya wannan da gaske ne.
Eh, an yi ranar uwa ya wuce, wannan ranar mu ce kuma a yi haƙuri uwa, yi haƙuri uwa.
Eh, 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 eh. Ai ina jinjina muku uba.
Wannan ranar uba ne.
Ina jinjina muku saboda abin da yasa zan jinjina ma namiji.
Eh. Mm.
Salisu, mu iyaye mata iyakacin mu za mu ɗauki ciki, za mu ɗauki wannan wato hidiman yau da gobe, zama da ƙyar tashi da ƙyar.
Mm. Mm.
Amma lokacin da muke ɗauke da wannan ciki na wato ɗa kenan, kafin ya zo duniya duka tunanin da yadda za a ɓullo da yadda rayuwar za ta tafi ai yana kan ƙwaƙwalwar namiji ne.
Eh.
Ka gani ma dole in jinjina ma namiji.
Mm, to. A nan kuma wanda ya fi zama abin a jinjina mishi.
Eh,
Ita wannan mai ɗauke da cikin da ta raba ƙafa biyu, rabi duniya rabi ƙiyama.
eh, rabi wannan haka yake.
Ita abir tausayi ce kuma shi namiji ana so ya tausaya wa matar. Shi yasa ake mamakin matan, mazan da ba su tausayin mata.
Mata. Mm.
Nan kana uba ko shakka babu. Kin san cewa akwai gidajen da yanzu mace ita ce uwar kuma ita ce uban?
Eh, sosai. Ai shi ne mace da kaman menene mai menene?
Mace mai kamar maza.
Kwarin ne babu.
Eh, haka ake cewa.
To wasu matan har da kwarin ma akwai su.
To kin san inda matsalar take.
Sai ka faɗa.
Wasu iyayen na sha zama tare da ke a nan wurin ce miki akwai iyaye akwai mahaifa.
Na'am. Eh. Eh, ni ina dariyan wannan magana in ka faɗa Salisu.
Kin gane? Eh mana, akwai iyaye akwai mahaifa.
Me yasa ka ce akwai iyaye akwai mahaifa?
To akwai waɗanda duk suka haifi ɗa suka kasa sauke dukkan nauyin da ya rataya a wuyansu na ɗan nan.
Eh. Da Allah Subhanahu wa ta'ala ya Ɗora musu wannan mahaifa ne kawai an haifa an cika ma al'umma.
Ai mahaifa ne kawai waɗannan. Kawai haihuwar kaɗai suka yi.
Wannan da gaske ne.
Suka jefa ma al'umma in ya so ya rayu, in ya so ya mutu.
Wannan na yadda kuma da batun ka Salisu Gwagwada.
To waɗannan mahaifa ake ce musu, wanda suka haifa.
Wanda suka haifa.
Amma waɗanda ake kira iyaye, wanda za ki ga har da 'ya'yan da suka haifa da wanda ba su suka haifa ba a cikin gari, kowa na ce mama a ce baba.
Iyaye, eh. Eh. Wannan.
Kin gane? Ko kuma kai Hausar Kano ka ce baba.
Baba.
Baba da baba.
Su kuma na Zamfara ya Hausan su yake?
Eh, su a can jihar Kano yake.
Yake na Kano.
Eh, Zamfara inna ake cewa mahaifiya.
Shi Gwagwada fa, na san Gwagwada gari ne.
Gwagwada ai jihar Kaduna ne.
Kaduna ce, to ya suke cewa?
Ƙarƙashin lardin Zazzau.
To ai na san kai ɗan Kaduna ne.
Eh.
To ya kuke cewa a Kaduna?
Mu a Kaduna mama da baba.
Iya. Mama da baba?
Eh, haka muke cewa a Kaduna.
Wow, Hausan ya ɗan ya tafi a ƙabilance.
Eh, tunda ni ɗan Kaduna, ke iri na ce.
To ai ba sai an tona asiri ba.
To ba damuwa, an jima zan gaya wa al'umma.
To ba damuwa Salisu.
Da yake Abdullahi Baban Yusuf ya tsaya kyam. Bari mu je mu ji menene a hannunsa dangane da abin da ya shafi wannan rana ta uba ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Abdullahi Jamuji.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ya dole a sa alfafi.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Hakika dai shi dai uba mahaifi wani mutum ne wanda ke da matuƙar mahimmanci da tasiri a tsakanin 'ya'yansa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura haƙƙin duk wasu 'ya'ya akan mahaifinsu. To a wani ɓangaren ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowane ranar 18 na watan 6 a matsayin ranar uba mahaifi na duniya. To a naku ɓangaren yaya tasirin wannan rana yake a gare ku? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye ya garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta, ga kuma irin amsoshin da suka ba mu.
Ni dai suna na Alhaji Mujibu Mai Taya. Wannan dai rana an yi tunani a kai saboda shi uba jigo ne a cikin al'umma. Duk abin da aka ce ma wannan uba ne da sauransu, ko su 'ya'yan suna alfahari da uba ne ba uwa ba. Saboda ko Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya faɗa su iyaye maza su ne gaba da mataye. Saboda haka shi uba abu ne mai inganci, kuma dole ne a riƙe iyaye hannu biyu in dai ana neman albarka. Duk abin da ake wanda aka riƙe iyaye, insha Allah za a samu yadda ake so a rayuwa. Saboda wannan nauyi ne wanda Allah ya ɗaura maka a matsayinka na mahaifi, kuma ya kamata ka sauke shi. To mutum yau sai ka ban mace nauyi ka ce ta ɗauki wannan wanda ba shi Allah ya ɗaura mata ba, kai Allah ya ɗaura. Saboda haka to ka tuna cewa ranar gobe a kiyama akwai shari'a, kuma Allah zai tambaye ka kan wannan al'amari. Yawwa, saboda kai uba ne kai, kuma wannan ɗaya da aka ɗauka aka baka, an baka ne da cewa nufin da aka ci da ta ka sha da ita, kuma za ka kula da su da lafiyarsu gaba ɗaya. To sai ya kasance yanzu sai ka bar abin da Ubangiji Allah ya ɗaura maka. Saboda Allah ka san cewa ranar gobe alkiyama Allah zai yi shari'a da kai akai da su da wa'annan bayi Allah da ya ɗaura maka nauyin akan su.
Sunana Suleiman Ɗan'iya. Ita wannan rana a matsayin uba tana da tasiri. Saboda haka wata rana ce wacce ike za ta nuna cewa uba yana da fifiko a kan ɗa. Kuma shi ɗa ya san shi ɗa ne, uba ya san ɗa uba ne. Kuma ni ina da ƙarin shawara a game da mu iyaye a game da 'ya'yanmu. Iyaye maza. Gaba ɗaya har da mata. Don wani zubin akan samu bambanci, saɓani a tsakanin uba namiji da uwa mace. Uba namiji zai kasance wani zubin na ƙwarai, mata uwa ta zamto tana lalatawa uban tarbiyyar 'ya'yansa. To, a nan ana samun wannan saɓanin. Wani zubin kuma uban ne yake lalata tarbiyyar 'ya'yansa, uwa tana ƙoƙarin kiri 'ya'yanta. So saboda haka wannan wata rana ne kuma wata ƙalubale ne a gaba da iyaye gaba ɗaya.
Sunana Adamu Usman Mai Agogo. Wannan rana tana da mahimmanci ƙwarai da gasken gaske. To ai a duk wata rayuwa ta ɗa, wato tana samun foundation ne, tana samun wato jigo ne daga ubansa. Saboda iyaye su ne waɗanda za su ɗora 'ya'ya a kan turba ta gari tun daga ma a ɗawainiya da su zuwa a tarbiyyarsu duka yana hannun iyaye. Kuma idan an samu uba na gari, shi sama addinin musulunci ya ce lokacin da za ka fara neman aure ma, ita kanta uwar ka tabbatar ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari. To kaga wannan na nuna tasirin Mahimmancin iyaye akan 'ya'yansu, musamman mu da muke a al'amuran a kasuwanni, muna ganin yadda ya ƙananan yara ke gararan ba. Wani wanda za ga wani yaron ma ya kamata a ce yana can a jikin uwarsa ne ma a rungume da sauransu, amma za gan shi yana ta gararan ba, yana neman abubuwan da zai biya bukatun kansa da kansa. Wannan gaskiya zalunci ne babba ga rayuwar wannan yaro. In dai kasancewa yaro ba za ka iya kula da shi ba, to babu wani dalili da zai sa kuma ka kai ta haihuwar yara ba tare da ka kula da su ba.
Duk mutumin da bai san darajan uba ba, to ba mutum ba ne. Hausawa suna cewa da uba ake ado. Na haka mu a jiya ma mun yi taro sosai da walima, mun yanka raguna da shanu, mun yi iya abin da za mu iya saboda tunawa da dama muna tunawa da shi. Kuma jiya muka yi wani gagarumi, kuma ya zo daidai da a ranar mahaifinmu ya rasu. Na haka sai muka taru wannan ranar, kuma sai ya zo ya daidai da wannan kuma maganan ranar uba din.
Aliyu.
Mala Aliyu, menene a hannunka?
Bola.
Ok, me kake sana'a, me kake yi?
Gabta.
Kana da uba?
Eh.
Yana ina?
Yana yi.
Yana hai?
Eh.
To, kai kake samo kuɗi ka kai mai?
A shi ma yana nema.
Sunana Ahmad Mutunci. Eh, gaskiya sun yi tunani mai kyau, saboda iyaye abu ne masu mahimmanci ga al'umma, musamman in ka kalli addininmu na musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jaddada mana mu girmama iyayenmu mata su uku sannan uba. Shi uba jigo ne a gida, kuma duk wani tarbiyya da kake gani uwa tana ba da contribution, amma uba kusan shi ne yake ɗaukan ɗawainiyan duk wani abu na rayuwa bayan ita uwa ta ɗauki na haihuwa. So uba yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar 'ya'yansa. Saboda haka muna kira ga su iyaye su sani, musamman iyaye maza da kusan tarbiyya da ɗawainiyan iyalai yake hannunsu, da su ji tsoron Allah.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Wannan haka yake, sai mu ce an gaida Abdullahi Musa Sogiji da wannan rahoto na ranar uba na duniya. Da fatan iyaye maza za ku Allah ya tura muku. Salisu dai ya faɗa, ya ce akwai mahaifa kuma akwai iyaye. Allah ya taimaki iyayen nan, kuma su mahaifan su ma Allah ya dawo da su kan hanya.
To, amin amin. Kin san uba.
Uba.
Me yasa ake ce masa uba?
Eh, to sai ka gaya mana, Salisu.
Ka ɗauko yarinya daga gaban iyayenta.
Daga gaban iyayenta.
Yanzu kai ne uwa, kai ne uba.
Kai ne Ya, kai ne yaya, kai ne ƙani.
nata. Yawwa, hatta mutanen da za ta yi wa hulɗa da su ko ta mu'amalance su ƙarƙashin zaɓin ka suke.
Wannan haka yake.
In kana so a yi, in baka so a bari. Kenan tausayi da adalci wajibi ne kai a wurin.
A zamantakewar rayuwar aure.
Yawwa, to idan ka iya tausaya wa uwa, ka ɗauki nauyin nan, kai ne miji, kai ne uwa, kai ne uba, kai ne komai. To wannan ke nuna cewa idan 'ya'ya sun zo za su samu kulawa daga wurinka.
Daga gurin ka kuma. sannan uwa ma za ta ƙara.
Amma in ka zama kawai a haifa ne, mafi yawancin neman, in kika fita yanzu a masu neman taimakon abinci mutum 10, to mutum takwas mata ne.
Da gaske ne.
Malam, da Allah taimaka min, zan ci da yarana. Wata za ki ganta da ɗanyen goyo, ina uban wannan goyon?
Ya gudu ya barta ne?
Za ki ga mai nakasa da tsohon ciki, tabbacin tana da aure, ina mai wannan ciki?
Ya gudu ya barta.
Tana da goyo, ina mai wannan goyon?
Muna da wannan ciwon da maza suke barin mata.
Maimakon a batta da wannan rainon cikin ko rainon ɗan, shi ya ji da nema, in sana'a zai yi yayi, in ma barar zai yi yayi, in aikin ƙarfi zai yi yayi, in kasuwanci zai yi yayi, ya kawo mata.
I wallahi. I wallahi. Yayi. Duka.
To sai ki ga babu wannan.
Babu wannan.
Shi yasa za ki ga tausayi tsakanin 'ya'ya da iyayensu maza a yanzu ya yi ƙaranci.
Salisu, gaskiyar magana ta sa hawaye ya ɗan cika min ido.
Ke dai abin bai miki wuya.
Eh, gaskiya ina da rauni kuma ina da tausayi, musamman a mata. Akwai wani magana da ka faɗa. Za ka ga namiji Ya tafi ya bar mace da ciki ko da ƙaramin goyo da kuma ƙananan yara, Salisu. To ragaman nan duka zai dawo kanta ita kaɗai. Ita za ta ci da su, ita za ta shayar da su. In ba Allah ya taimake ta tana da abin yi ba, sai ka ga rayuwar ta tafi tana tangal tangal.
Ko tana da abin yi, wa ya ce ta riƙe kanta bayan tana da miji?
Babu. Mijin ai wasu gudu suke yi, wasu ba su zama a uban sai dai a mahaifin.
To me ke kawo guduwa?
To ni na sani ne, Salisu.
To ai na ji kin ce ana gudu.
Salisu kai fa.
Ka auri mace kana son ta, 'ya'yanka suna nan wanda ke barin baki wani labari ko da za ki min dariya.
Eh.
A to tun da kin yi dariya ba sai an ba da labarin.
Ya haƙuri don Allah ka faɗa, na san masu kallon mu da sauraron mu za su zo, don Allah Salisu. Na san mai amfani ne.
Lokacin da nake da ɗa ƙwaya ɗaya tal,
Ƙwaya ɗaya tilo lokacin kana niga.
idan na fita wallahi tsakanina da Allah ba uwar nake tunani ba.
Eh. La ilaha illallah.
Kin gane? Wallahi ɗan nan nake tunani.
Sai na dara na ji daɗi.
Idan na dawo, eh, idan na dawo na same ta ta yi bacci ba zan tada ita ba.
Wato ba ita kake tunani ba. Eh, sai ka jawo ɗanka.
Amma shi fa sai na tada shi ya mun magana.
Na soyayyen uba da ɗa.
Kin gane wannan ko?
Na gane.
To, ƙila ƙarancin yaran ne ko kuwa na kasa ganewa sai ka ga mutum da 'ya'ya bai san inda suke kwana ba.
Eh, ya sa. Eh. Da gaske ne.
Ɗa ya yi aski baka san wane aski ba ne a kan shi.
A kan shi.
Sai ya ji ciwo a ƙafarsa har ta warke baka san ina ya ji wannan ciwon ba.
Baka sani ba. Eh. Maganan ka Salisu ya nuna cewa yana da kyau har kullum uba ya dinga jawo 'ya'yan shi a jiki, ya san mu'amalarsu, ba wai sai ka ji namiji ya ce rabu da shi, namiji ne na haifa, ya tafi duniya, duniya za ta kore shi kaza da sauran.
Shi ne abin da ya kamata. Ko yara su shigo inda uba yake zaune, kai ku tafi ku ba mutane wuri.
Eh, ya ce fita ka bani guri. Yana nan ƙugu da ƙugu shi da matarsa, amma kuma ɗa zai zo ya ce tafi ka bani guri.
Wannan abu yana bani mamaki. To abin mamakin shi ne,
Mm.
idan abubuwa suka lalace suka taɓarɓare, wai Bahaushe ya ce wai nagari na kowa.
Mm. Haka.
Me ye ƙarashin ma? Nagari na kowa, mugu sai mai shi.
Mugu sai mai shi.
Yauwa. To idan ɗan ya zama abin alfahari, to kya ga ɗaga kafaɗa wajen uba kuma.
Eh. Abin alfahari. Wallahi ko da ko uban nan tun daga farko da shi da uwar ya wance kalar da su a lokacin da ɗan shi wani abu, to wannan ɗan ko da shi kaɗai ne a cikin su 10, to wannan ɗan shi ne ɗan da za a zo ana faɗi ta bakinka ana ɗaga kafaɗa.
Eh. To abin haushin ma Hauwa shine za ki ga an tafi mutum ya tafi kotu idan sun rabu da mata akan rabu wanda yara kan shiga tasko a wannan gaɓar.
Allah ya kyauta. Eh. Kotu. Da ma eh aka rabu. Wannan haka yake.
Sai mutum ya tafi kotu ya ta shari'a a bashi 'ya'yan shi, ita tana ja a bata, shi yana ja a bashi.
Eh.
Wataƙila ya yi nasara in ya anso su kawai sai ya zo ya watsar da su a titi.
Eh, haka ne kuma.
In sun so su rayu, in sun so su mutu.
Mm. Kuma har kullum.
Sannan shi kanshi ya san inda ya anso su wato wajen uwar za a fi kulawa
Wajen uwa. Da su.
fiye da yauwa.
Inda yake. Iyakacin ya ci idan lokaci ya ɗan yi zai ɗan ɗauki wani abu ya ɗan dinga taimaka mata.
A wannan kina maganan iyaye ne, ma maganan mahaifa ake miki a can.
Maganan mahaifa na gane.
Shi mahaifi ɗa dai nashi ne kawai.
Mm. Ɗa nashi ne kawai ya haifa ne.
Amma su iyaye za ki ga cewa duk abin da yaro yake buƙata bai ma shayin ya same su ya gaya musu.
Mm. Da gaske ne.
Eh, kuma za a yi.
Sai dai ya ta fafutukan cewa ta ina zan ɓullo in ma kaina kaza, ta ina zan ɓullo idan basira ya ƙare sai kaga an samu abokanan banza an shiga wasu hanyoyin da bai kamata ba.
Wata rana na je gidan wani abokina, Allah ya gafarta mishi, ana ce mishi Alhaji Halliru 007.
Mm. Amin, amin. Eh.
Ya rasu yana da ƙanana ƙananan yara.
Allah sarki.
Kuma yana wannan ciwon ajalin na je wajen shi.
Abu mafi tausayi.
Sai na same shi da kuɗi a hannu.
Kuɗi a hannu.
Kuɗin makarantar yara ne.
Allah sarki.
Da suka fara layi ana ba su, ana ba su.
Eh. Allah sarki.
Duk yawan kuɗin nan sai da suka ƙare a hannun shi.
Allah sarki.
Suka fita cikin jin daɗi suka tafi makaranta.
Suka tafi makaranta.
Yaran nan sun fi guda 10.
Yana kwance yana rashin lafiya.
Wani na bin wani, wani na bin wani, bayi da lafiya.
Eh, eh.
Amma wannan bai sa ya sauke wani. Sai to abin da ya zo ya dinga tuna, da na dinga tunawa da shi shine yanzu waɗannan yaran Allah ya masa rasuwa.
Mm. Mm, Allah.
Yanzu waɗannan yaran wani hali suke ciki?
Ai idan suka tuna da.
Gashi an rasu an bar musu iyayensu mata.
Mm.
To amma saboda shi uba ne mai kula, shi yasa nake wannan tunanin.
Mm. Na gane.
Inda mara kula ne dama iyaye mata ke kula, to yanzu su ma su suka ci gaba da kula su wannan.
To ai a turban da ya ɗauko tun yana raye da ƙarfin shi da kuma har rashin lafiya ya zo ya kama shi.
Mm.
A yadda yake kula da yaran da kuma yake ƙara ƙarfafa ma iyaye, ita har kullum mace tana jin daɗi ta ga ta haifi ɗa, kamar maganan da ka faɗa a kai kenan.
Mm. Mm.
Ba abin da mata suka fi so A rayuwansu yau a ce tana da ɗa, mijinta da take ƙarƙashin shi, ɗan nan yana ƙarƙashin mijinta, ya ɗauki kulawan duniya ya ba wa ɗanta. Wallahi mata tana mata duka muna alfahari da mazan da suke kula da 'ya'yanmu, mu su ma ƙyale mu su kula da 'ya'yanmu, makarantarsu, rayuwarsu.
A'a, ya in ƙyale kin kula da bonono kenan.
Misali,
Shi ɗan zai gani da kima ban kula da mahaifiyar shi ba.
ka gane point ɗin, ka sa yaranka a makaranta boko da islamiyya, ka gane, ka jajirce.
Eh. Mm. Mm.
Ba wai kawai ka runguma mamansu su ka ƙyale su ba.
Su ka rabu da su.
Eh, to uwa ta fi son ka kula da ɗanta, ka kula da rayuwanta, saboda halin rayuwa ba a san waye gawan fari ba.
Mm. To, wannan kenan ɗan fashin bakin da za mu yi dangane da abin da shafi wannan rahoto na ranar uba.
Wannan haka yake, wato ranar uba na duniya, Salisu Babada.
Eh, ranar uwa kuma a uwa sai a jira.
A lokacin zan daga kafaɗa ne ina maka magana, mu ma in gaya maka, mu gaya maka abin da muke yi.
To ai aikin isa yau dai bari in gaya miki wani abu.
Faɗa in ji.
Hauwa ta haife ni.
La, ashe dole a ce da mijin iya baba.
Dole ne wannan. Hauwa ta haife ni.
To wallahi ai biyayya.
Eh, in kika ga na ɗan zaƙalƙale miki wani lokaci to da rafin daɗi nake ba da Hauwa.
Eh, to a gama lafiya Salisu.
To Allah ya sa, Allah ya sa.
Yawwa, Allah ya albarkaci rayuwa.
To yanzu dai ja mu je, ina za mu?
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan ratse mu je mu anso wannan saƙonnin, idan mun dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, muna dawowa.
Ku tashi mu farka 'yan arewa, zaman kuka ba namu ne ba.
Sunana Malam Yahaya Makaho. Ku ci gaba da kallon tashar DITV. Akwai faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ni ma tare da tashar nake a kowane lokaci.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A sakamakon cire tallafin man fetur da sabon shugaban ƙasa a ƙasar mu Najeriya ya yi, shugaba Bola Ahmed Tinubu, tun bayan kama rantsuwa da ya yi.
To barkanmu da dawowa daga ɗakinmu na karɓar saƙonni. A da fatan al'umma za su ci gaba da amfani da wannan kafa a domin tallata hajojinsu, da fatan kuma za a mana afuwa na ɗan saɓi zarce da aka samu a sashen namu. To dai.
Salisu, kafin a tafi rahoto na gaba.
Mm.
Ka san har kullum mukan ce al'umma namu ne, sai kuma da su muke tsayawa da ƙafafuwanmu.
Haka.
Tashan DITV da Alheri Radio takan yi alfahari da ɗimbin al'umma wanda suke kawo mana tallace-tallace.
Mm.
To hakan ya sa muna maraba da mai kaɗan da kuma mai yawa.
Mm.
Kamfani, makarantu da sauransu, ga dukkan wanda yake buƙatan ya tallata hajojinsa. Za ka iya amfani da namban wayan da muka faɗi daga shimfiɗan shirin domin ƙarin bayani, ko kuma ka zo tashan DITV da Alheri Radio. Har kullum an ce mai talla shi ke da riba.
To da fatan al'umma za su ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu kamar yadda aka saba.
Mm.
Muna nan tare da ku yadda kuke tare da mu. To daga ranar uba ta duniya sai kuma irin halin da su iyaye maza suka tsinci kansu tun bayan da sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki da ya yi. A ranar 29 ga watan da ya gabata ne a shugaban ƙasa ya sanar da wannan cire tallafin man fetur, inda farashin albarkatun man fetur ya yi tashin goron zabi. Ana ganin cewa hakan ka iya haifarwa da ƙasar nan ɗa mai ido, a yayin da shi talaka ke cewa gaskiya akwai alamar tambaya. Dalili kenan da ya sa abokin aiki Abdullahi Musa Sogiji ya bazama inda ya kawo mana wannan rahoto da za ku gani a halin yanzu.
Ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A sakamakon cire tallafin man fetur da sabon shugaban ƙasa a ƙasar mu Najeriya ya yi, shugaba Bola Ahmed Tinubu, tun bayan kama rantsuwa da ya yi, lamarin ya jefa al'umma da dama cikin damuwa, inda tuni farashin kaya ya fara hauhawa. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da sako inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta game da wannan tallafin man fetur da aka cire. Ga yadda zantawar tamu da waɗannan al'umma ta kasance.
Sunana Alhaji Umar IGI. Janye tallafin man fetur ɗin nan da aka yi ya shafi abubuwa da dama, kusan in ce maka komai, ba mu kaɗai 'yan kasuwa ba, ya shafi dukkanin wani abu na tattalin arziki da abubuwan da ke gudana na rayuwa. Tsakani da Allah haƙuri muke, ba don komai ba saboda Yanayin yadda za ka ga masu kwastomomi suke zuwa su baro inda suke su to yanzu kuɗin motan ya nunku. Za ka suna biyan 200 ne, za ka gana ɗauko su 400, 450. To kuma wanda za su zo su gyara, hatta kuɗin da za a nema a gyaran ma yanzu ga abinci ake nema a siya. Mai majunan mu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi, kuma Allah ya sa akwai alkhairi a gaba.
Sunana Alhaji Ubale na Ado Faki, Sarkin Fawan Kaduna Sawo. Gaskiya ya ba mu mamaki kuma abin ya firgita mu. Mu da muna tsammani in mutum ya yi amarya zai shiga da lafiya, ya kwanta da lafiya, ya tashi da lafiya. To ita kuma wannan amaryar, ina jin yadda ta shigo, ta shigo da gaggawa, ba sallama, ta fada, ba ta yi tunani ba, ba ta yi nazari ba. Saboda haka muna kira, Allah ya ba shugabancin wannan ƙasa, kuma mutane yake wa mulki, in ba mutanen ba zai mulki ba. Nan da nan in za ka je ka hau mashin ɗan ₦50, yanzu sai su ce maka 200 ko 250. Dalili kuma suna da hujja. Man da suke siya galan ɗaya da wani ike 1000 ne, yanzu ya zama 3,000 da wani abu. To muna roƙansa kullum, mun taɓa yin fira da kai akan irin wannan ƙungiyar ƙwadago, na ji ta danno.
Sunana Abubakar Sadauki Ƙaraye. Cire tallafin man fetur ya ɗan kawo tarnaƙi musamman ga 'yan kasuwa. Wajen so kaya ne, wajen wahalan mai da sauransu. Da kayan da zaka je ka so shi 1,000, tun daga an cire tallafin mai, mai ya ƙara, lita ana sai da shi 550, wani gurin 530. To in zaka tafiya nesa, in kana biyan 20,000, yanzu zaka biya wajen 30,000 da wani abu. Zuwa da dawowa kaga wajen 70,000 kenan. To ga wahalalun abinci da sauran abun nan, dole kaya su ƙara kuɗi. Duk abin da aka ce an samu ƙarin kaya na kuɗi, ai dole a samu bambancin kasuwanci. Inda kana sai da shi 1,000, yanzu an ƙara maka 500, ai kaga sai ka sai da shi 1,700 ko da 800. Kaga akwai bambanci kenan. Kuma yanayin ma kasuwancin ya canza saboda mutane ba su da kuɗi. Inda akwai kuɗi to duk wannan mai sauƙi ne. To ga rashin kuɗi, ga subsidy da aka cire, kaga dole abubuwa su ta'azzara.
Sunana Bala na Ubale. Eh, akwai tallafin da an riga an cire. Za ga waɗansu kaya suna hahuwa, suna ƙaruwa. To amma mu ma muna da matsala mu 'yan kasuwa. Muna da matsala mu 'yan kasuwa. Akwai lokacin da gwamnati ko ba ta ƙara kuɗi ba, ba ta cire ba, ko mu 'yan kasuwa mugaye daga cikinmu za a ga abu ba ƙara ba, amma su sun ƙara masa kuɗi. Kuma a nan Najeriya za ga da wuya abu ka ga ya ƙara kuma ya ragu, ka ga abu ya ƙara kuɗi ya ragu, da wuya ya ringa tafiya kenan. Akwai lokacin da ita gwamnati ɗin ko da ma bata cire tallafin ba, za ka ga su kayan maimakon ya rabu ƙarawa suke.
Sunana Yusuf Aliyu. Bola Tinubu, to na shiga mai ɗauka ba ka cewa. Yanzu ba ya hidda ɓarawo. Rubutun nan ba shi ya shi ba. Shi gabatarwa ne kawai nashi. To saboda haka tun da ya gabatar, to sai dai kawai mu yi addu'a Allah ya mana zaɓi na alheri. Amma ƙasa ta ɗauki zafi. Shiga tsanani haka, kayan abin hawa, kuɗin abinci da ɗan kayan cefane dai haka da sauransu. Kayan dai sarrafa abin da duk da kasa ana saye ya samu hawa sama. Hatta transport na masu abin hawa sun samu akasi. To amma in muka yi dogaro ga Allah muka haƙura, sai ga wata rana Allah ka mana sauƙi.
Ana Al'amin Jibrin. Maganar rage cire tallafin nan da aka yi na mai ya haifar da da yawa daga cikin matsaloli na cinikayya. An ɗan samu ƙarancin ciniki ba kamar da ba. Sakamakon mafi yawanci da yawa wani da yana biyan ₦100 ya zo ya je zuwa da dawowa 200. To sai zama yanzu a wani ɓangaren ma 600 zai biya. To aka ko gwanda ya siyayya a ƙofar gidan shi, saboda da wahala in ya shigo kasuwa ya samu ragin 300. To kako dole ya tsaya kusa. To mu kuma dole mu fuskanci ƙalubale na rashin ciniki. To gwargwadon abin da na fahimta kenan, wallahu alam.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka sa cire tallafin man fetur ɗin da aka yi ya zamanto alkhairi ga al'ummar Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To.
Wannan haka yake, sai mu ce an gaida Abdullahi Musa Sogiji da wannan rahoto da ya haɗa ma al'umma. Duba da wannan lokaci da muke ciki, na san wannan rahoto zai taɓa zukatan al'umma kuma bakin su zai ta rawa domin su tofa albarkacin bakin su. Ku kwantar da hankalin ku, za mu buɗe layukan waya domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Kafin nan za mu ari bakin ku mu ɗan ci muku albasa. Salisu Gwagwada, kafin mu tafi rahoton mu na gaba. Duba da halin da al'umma suke ciki, kamar yadda ka yi shimfiɗan wannan rahoton ka ce tun daga lokacin da aka rantsar da sabon wato zababben shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, wato aka cire wannan tallafi na mai, al'umma da dama sun shiga cikin yanayi, wasu ma sun aje ababen hawansu, wasu al'umma ma yanzu idan ka hau kan titi zaka ga jihar Kaduna ta dan maka ruwa-ruwa saboda
Ya ruwa ruwa, wara-wara ake cewa.
Ta maka warawara. Abin da yasa nace jihar Kaduna saboda a nan nake ciki, ni a nan na san abin da ke faruwa. So zaka ga wasu lokutan titunan ma ba mutane, masu mashina zaka ga mashina sun yi karanci, duba da in yanzu ka tara mai mashin zaka je nan da nan zai kira maka 500 ne. Kamar daga unguwan Dosa zuwa unguwar Rimi zai ce maka 500 ne, Salisu. Kamar daga gida unguwan Dosa zuwa DITV za a ce maka 400, 500. Da abin naira 150 ne. To kaga Salisu, al'umma da dama.
To, akwai wata kalma da aka yi ta faɗa lokacin da aka cire tallafin nan.
Yauwa, to me aka ce, Salisu?
Daga cikin dalilan da aka ta ji shine cewa tallafin baya amfanar talaka.
Mm.
To abin da ya bani mamaki, mutanen ma da suke yarda da wannan magana sai su baka mamaki.
Mm. Mm. Sai su baka mamaki.
Lokacin da akwai tallafi, talaka in ya je gidan mai zai siya mai 210.
Zai siya 210.
Yanzu da aka cire yana siyan mai 540, kuma an ce wai tallafin nan bai masa amfani.
540.
Anya babu wasan kwaikwayo a cikin wannan lamari?
540, 550.
Shine, to ba wasan kwaikwayo a cikin wannan abun?
Eh. Salisu, akwai wasan kwaikwayo ƙwarai da gaske.
Ni dai yanzu kin ga duk abin da mutum, babu wani abu da za ka saya wanda ake ɗauko shi da motar da ke shan man fetur wanda farashin shi bai tashi ba, hatta bafulatana mai dama fura da nono.
Mm. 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 Ai tun daga abincin da za mu ci, Salisu, tun daga ruwan da muke sha, ledan fiye wata kenan, wato a Najeriya ko kuma in ce ni a jihar Kaduna da nake yanzu kenan.
An ƙara kuɗin leda fiye wata ne kake gaya musu su ƙara da Allah bari.
A'a Salisu, ai a yanzu komai ko da ba su ƙara ba za ka ga an rage mishi girma. A madadin da za ka sha guda ɗaya ya ƙosar da kai a matsayin ka kaga na yadda kake ɗan masha Allahn nan, na tabbata amarya ko uwar gida sai sun aje maka biyu a plate.
To, yanzu sai ka sha biyu. Ni ban ma shan fiye wata.
Sai eh, ka zauna lafiya.
Ruwan rijiya nake sha saboda.
To gaskiya ka har ma ka burge ni, da da sarari ni ma da na fara kandama na rijiya.
Akwai sararin mana, me ya hana?
To ai ba rijiya ne a unguwarmu ma ne.
Ok, a GRA ba yin rijiya.
A'a, ai ba a GRA muke ba, duba da wasu masu hannu da shuni.
Sun zuƙe ruwan.
An zo an zuƙe ruwa duk an mana bohol bohol, to sai ya kasance rijiyoyin unguwarmu duk sai ya kasance sai kufai.
Sun ƙafe.
To Allah ya kyauta. Gaskiya magana ya kamata a ce shugabanni su duba domin al'umma da dama, al'umman talakan Najeriya suna cikin wani hali kuma suna cikin wani yanayi a cire tallafin nan da aka yi. Tun daga kan abinci zuwa ababen hawa, rayuwa ta canza ma talaka a wannan zamanin da ake ciki.
Wato Hauwa, da yawan mutane, kowa zai iya gaya maka kawai abin da ya sani ne.
Mm.
Ga waɗanda suka kalli wannan report ɗin, na san ba za su kasa jin abubuwan da mutane suka faɗa ba.
Mm.
Sannan na tattauna da wani wanda yake sana'a sai da mai a gidan mai.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce kwanansa 8 ba ko mutum ɗaya da ya zo aka cika masa tanki.
Mm. Ya salam.
Kwana 8. Wanda da idan mota guda biyar ta shiga gidan mai, to in Allah da za a samu guda biyu wanda za a yi ma full tank.
Mm. Za ka yi full tank. Mm. Salisu, ka ce al'umma. Misali ina da ɗan abar hawata ko da ƴar ƙarama ce, takan kai ni wurin aiki takan dawo da ni.
Eh.
Salisu, yau sai da ka yi mamaki ka ce Hauwa'u yau ina motar. To duba da Salisu, tun lokacin da aka rantsar da zababben shugaban ƙasa wato Ahmed Tinubu, a gaskiyar magana na kai motata na ajiye. Saboda idan ka auna, Salisu, da yanayin albashin da zaka ansa, da yanayin abincin da zaka ci, da yanayin hidimar rayuwanka, rayuwa ta yi tsada, Salisu, sai ya kasance da man da idan ka sa a talauce ka saka half tank ko ka samu kai ƙuru kai full tank zai ɗauke ka wani lokaci.
Rayuwa dai ta yi tsada.
To yanzu kuɗin sai ya juya ya ƙara juya. To kaga kamar mu mata da ba mu kai ba, maza za ka ga ko da suna aiki suna da wani business ta gefe.
Akwai hanyoyin samu daban-daban.
Akwai hanyoyin samu. To Salisu, sai na ce to bari ka kai motar ka ajiye. Motar da ka ajiye kuma mashin ɗin da kake hawa ma ko keke napep shi ma ba riba ba ne.
Wato harkar man fetur kamar wutar lantarki ne.
Haka yake.
Rayuwar ba za ta yiwu ba sai da su a yanzu.
Wannan da gaske ne.
To sai ya zama duk wani abu da kika san rayuwa tana da tsananin buƙatar shi, to ya yi wa al'ummar wannan lokacin nisa.
Ya yi nisa gaskiya Salisu.
A wannan ƙasa tamu in kana jin ɓangarori daban-daban na ƙasar nan abun sai ya baka tsoro.
Akwai tsoro, akwai tausayin rayuwa.
Abin da ya bani takaici shine ranar da aka ayyana batun cire tallafin man fetur ɗin nan.
Tallafin man fetur a Najeriya, eh.
A wannan ranar masu gidajen mai suna da mai, maimakon su ci gaba da sai da wannan man a farashi mai sauƙi, idan sun tashi sayowa suka siyo mai tsadan sai su zo su sayar.
Masu suna da mai. Yadda suka siyo da sauƙi sai su cire tallafin.
To sai ya zama babu wani gidan mai da ake sai da mai.
Haka.
Abin da ya bani mamaki, ciki akwai gidajen man da wancan wahalar mai da aka mun yi ta yaba ma wasu gidajen mai bisa ga yadda suka jajirce suka yi ta sama ma mutane mai.
Da suka jajirce, wannan haka yake, eh.
To har da su sun ma fa mai kora iya shafawa a wannan karan.
Yanzu.
Mun daɗe muna ba da shawara a shirye-shiryenmu daban-daban cewa duk gidan man da suka gallaza wa jama'a lokacin da mai ke wahala, to idan mai ya samu muna shawartar mutane kar su je wajen su su ba su da halin su.
Kar su je gurin ƙwarai da gaske sosai kuwa Salisu.
Mun yi ta wannan ba kama suna, amma mutane sun san gidajen man da su suka jajirce wajen ganin sun fita kunyar al'umma, sun kuma san waɗanda suka yi ta karkatar da man su zuwa kasuwannin bayan fage suna siyarwa ba ruwansu da halin da al'umma.
Salisu, abu mafi baƙin ciki wa mu kanmu talakan, sai ka je gidan mai, shi kan shi ƙila mai gidan man nan ya saka litan mansa daidai da yadda za ka je ka aje kuɗinka ka siya mai, sai ya kasance masu wanda suke riƙe da gidan su ne manajoji ko, sai ka ga an je an rage litan mai, an ce an rage bututun.
Ina DPR su kuma aikin me suke yi?
To ka san an ce wani lokaci in dambu yayi yawa baya jin mai.
A kai a za a sa da yawa mana wannan Hausan ni ina.
Amma wani lokaci idan ka ga irinsu sun zo, sun fi yawan zuwa a lokacin da akwai mai a gidan mai, aka dakatar da sai da mai bisa wani ra'ayinsu su masu gidan man ko bisa wani dalilinsu.
Mm. Mm.
Hakan za ka ga sun yi gaggawan zuwa. Amma akasari an gaskiyar magana Salisu, ba su damu da litar mai ba.
Ba su damu da litar mai na gidajen mai ba.
Ka cire ₦1,100 ko da 80 ka siya litar mai biyu.
Mm. Mm.
Salisu, zai yi wuya a 1,200, Salisu, ka yi tafiyan awa 2 gyan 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 man na bata
Bai kare ba saboda rashin kyawun litar.
saboda rashin kyawun lita.
Mm.
In ka je Salisu, bai fi a ɗauki na 700 ko na 800 a zuba maka a ₦1,080 ko da 100 ba. To shin Salisu, kaga mu kanmu ma idan muka yi waiwaye a kafin mu ƙara samu hau tsauni mu tafi ga shugabannin, mu kanmu ma talakokin ba mu wa kanmu adalci gaskiyar magana.
Mm. To matsalar da kullum ake samu shine inda kowa zai gyara nashi mataki to za a zauna lafiya.
Da za mu zauna lafiya. Da za mu gyara mu na ƙasan, in aka gyara sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai a zo sai wato a tunkari ita gwamnatin.
Mm. Mm.
Ita kuma za ta duba koken al'umma. Kamar yadda ka ce wasu gidajen mai tsadan man lokacin da ya zo aka cire tallafi suna da mai.
Suna da mai.
Haka 'yan okada, haka masu keke napep, haka masu bus.
Suna da mai a tankin su, maimakon su ɗauki mutane da sauƙi su ma sai suka ƙara farashi.
Eh, sai suka tsawwala. Akwai wani ɗan okada daga unguwar Rimi zuwa unguwar Dosa, sai ya ce 500.
Mm. Mm.
Sai na ce jiya aka cire tallafin nan, ya ce eh. Na ce in tambaye ka saboda Allah, yau ka sha man nan ko jiya? Sai ya ce shi ai ya yi kwana 2 dan ya je ya cika tankinsa.
Mhm.
Mashin ɗinka ne? Ya ce tashi ce, ba ta haya ba ce, ba ta facis ba ne.
Mm.
Sai ya ce shi alhamdulillahi ya ji daɗi da aka cire wannan tallafin man. Sai na ce a matsayinka na ɗan acaɓa, saboda yanzu ka sha mai mai arha ka zo kana tsawwala ma al'umma bayan man zai ƙare.
Mm. Bayan man zai ƙare, zai koma gidan mai.
Na ce to yanzu in man ya ƙare, da kana cika tankin mashin in na sani 2,000 da wani abu ne ake cika tankin mashin, to yanzu sai ka kusan na 5,000 ko 4,000 da wani abu.
Mm, mm. Ki ce har 'yar acaɓar nan ita ma kin ɗan taɓa. Hai.
Duba da hada-hada ne Salisu.
Ya wannan kuma na yi shiru ai.
To ai kuka ɗora ma kai duba da yanayin aikin namu ne.
Yaro ya ga kara ya ce na yi shiru.
A'a, kiwon ku ne.
A.
A ku kuka ce mana duk inda muka je muka ga abun magana mu yi magana a kai.
Eh, okay, kin ɗan kutsa ne kin gano?
Eh, na ɗan kutsa na gano na tambaya, kuma ai kai ka tura ni in ɗauko wannan report ɗin a gidan mai.
Na manta ranar da na tura ki gaskiya na manta ranar.
To Allah ya kyauta, Salisu, Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita.
Wato Hawa, magana ta gaskiya shine rayuwa ta yi tsada.
Eh, rayuwa sosai, Salisu, gaskiya.
A wannan tsadar rayuwa ya taɓa dukkan ɓangarori, ciki har da gidan aure.
Gaskiya ne, Salisu.
Inda ake ci so uku an dawo ƙila kin san ana 111 yanzu, yanzu wasu suka koma 101, wasu 011, wasu 001 ma.
So ɗaya ko so biyu, eh, jamus. Eh, gaskiya ne. Wasu ma o'o ne ma kawai suke, Salisu.
To Allah shi kyauta.
Allahumma amin summa amin.
To ko dalili kenan da ya sa
Wasu matan tsadar rayuwa ne ko wahalan ne ya jawo musu rashin samun kwanciyar hankali da cece kuce a zamantakewar rayuwar aure?
akwai wata ɗabi'a kuma da ake da ita yanzu na tafiya ƙasashen ƙetare don neman abin yi, wanda maza na yi, mata na yi.
Na'am. To ai tsadar rayuwar da aka tsinci kai ya sa wasu matan a yanzu suka gaza yin haƙuri su zauna a zamantakewar rayuwar auren saboda mazajen ba su, in na ce gamsar da su ta fannin abinci, ya sa za ka ga sun bar gidajensu sun tsallake wata ƙasa domin zuwa su je su yi aikin da za su riƙe kansu.
To, abokin aiki ya ba mu labari.
Abdullahi Musa Sogiji ya garzaya ya shiga cikin al'umma da kyamararsa kuma ya ɗauko mana rahoto, gashi tafe
Ya ma yada zango ne a gaban kuliya.
a gaban kotu.
A gaban kuliya.
To shi ma ai in bai samu ya yi kuru da tasa ba, zan mishi ganga.
To.
Zan sa shi a kasuwa ga duk wanda yake so ya taho, ni kyauta ma sadaka zan ba da Abdullahi Musa Sogiji inda ya garzaya kotu ya ɗauko mana rahoto, gashi tafe a akwatin talabijin ɗin.
To. To alamu na nuna wannan rahoto ya ɗan yi mana tutsu.
Haka.
Amma dai kamar yadda muka faɗi a cikin rahoton,
Rahoton, na'am.
wata baiwar Allah ce ta garzaya kotu.
Miji da mata.
Eh, sakamakon mijinta ya tafi wata ƙasa neman abinci.
Matan. Na'am. Ya tafi wata ƙasa. Neman abinci.
Ta bi shi ƙasar, wataƙila ta je ta ga ba za ta iya zaman nan da ake kira zaman ƙarƙashin wani ba, za kamata ci gashin kanta.
Na'am. Eh. Eh.
To ta dawo nan ƙasar ta maka shi gaban kotu domin ya sallame ta, ita kuma ta tafi nata neman kuɗin ita ma.
Eh. Na'am. Ta tafi nata neman kuɗin.
Ɗazu mun yi magana a kan batun ranar iyaye nan ta duniya.
Ranar iyaye na duniya.
Me yasa uba zai ƙyale matarsa da wani sashe na nauyi na gidansa bayan shi Allah ya ɗora ma?
Son zuciya ko kuma tsadar rayuwa.
Abinci yana da matuƙar muhimmanci don sai da shi za a rayu, amma ba shi kaɗai ba ne abin da mace take buƙata.
Me muke buƙata, Salisu?
Mace tana buƙatar abubuwa da yawa. Ɗauki misali,
Kaman guda uku.
kuna da 'ya'ya, don mafi yawanci babu ɗa ba a cika samun matsala ba.
Na'am. Ba a cika samun matsala ba.
Akwai kuɗin makarantar waɗannan 'ya'yan, akwai kula da lafiyarsu, wannan duk ba maganar abinci.
Da gaske ne, Salisu. Wannan haka. Wannan ba maganar abinci.
Akwai suturarsu, akwai sabulun wanka da na wanki.
Wannan haka yake. Wannan da gaske ne.
Kin gane ko?
Idan kuma haya ne, akwai nauyin biyan kuɗin haya.
Akwai nauyin biyan kuɗin haya.
Wannan haka yake.
Wannan cire abinci ki ajiye a gefe. Alal aƙalla ɗan adam yana son mai kyautata masa.
Wannan haka yake.
Sai ya zama a dukkan ɓangarorin nan babu kyautata. Abinci kawai ka iya siyowa a matsayinka na uba ka kawo.
Ka kawo abincin ma ƙila idan ka kawo hatsi ka aje, uwa ita za ta shiga ta fita ta nemi kuɗin cefane.
Ta san yadda za ta yi ta sarrafa.
Eh.
To a wannan rayuwar kai namiji ya kake ji kai da kake da 'yancin shiga ko ina ka nemo, ballantana mace wanda ba komai za ta yi in ba kamar ke da kika ɗan taɓa acaɓan nan ba. Saboda Allah.
Salisu, wallahi tallahi ka sa ni dariya. Ni wallahi kuka nake shirin yi, amma wallahi ka sa na ɓarke da dariya duba da Salisu.
To.
Shi yanayin nauyin gida akwai tausayi ƙwarai da gaske ga idan aka ce namiji ya saka ma mace ragaman gida.
Mm. Mm.
Haka ita kuma mace muna da rauni sosai a zukatanmu.
Mm. Mm.
Wata macen idan ba Allah ya taimake ta a rayuwa ba, ita kuma ragaman gidan sai ta saka ma ɗiyanta.
Haka.
Musamman mata sai ta saka musu ragaman gidan.
Mm.
Ita kuma mace a lokacin da take tasowa ba za ta juri ganin mahaifiyarta tana cikin wani yanayi ba.
Mm.
Kaga raunin yana ta sauka kenan.
Mm. Sosai.
Ita kuma za ta taya za ta nemo ta taimaka ma uwarta, sai ka ga rayuwan ya shiga wani rayuwa daban.
Mm.
Mace za ta iya zuwa ta sai da kanta, ta sai da mutuncinta, ta sai da rayuwanta domin ta ɗauko abin duniya ta kama uwarta.
Haka.
Wasu iyayen ba za su bincika cewa ta ina kika samu wannan abu ba, za su anshi wannan abin su riƙe. Salisu, akwai matar da 'yarta
Mm.
Bazawara ne, bazawaran na shigowa sai ta ce mata, yau hannu rabbana atina kika shigo mana ba komai ba 'yan leda.
Kuma ba kasuwa ta je ba.
Ba kasuwa ta je ba.
To Allah ya kyauta, kake gaya min inda ta je.
To.
Ni bari in je wajen Abdullahi in ga wannan rahoto.
Wannan haka ke.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari ya Waye, a watan da ta gabata mun kawo muku rahoton yadda wata baiwar Allah mai suna Malama Fatima Abubakar, wacce aka fi sani da Shari'a, ta maka mijinta a gaban kuliya mai suna Malam Suleiman Sa'id, wanda aka fi sani da Babawo Communication, asalin ɗan garin Kawo, mazaunin ƙasar Libya. Biyo bayan shigar da ƙara da lauyan wanda ke ƙara Malama Fatima Abubakar suka yi a ranar Laraba da ta gabata, wanda shine 15 na watan 6 shekara ta 2023, aka samu yin zama na farko a wannan kotu, inda lauyan mai ƙara ya tashi ya gabatar da ƙudurin waɗanda suke ƙara. A cewarsu suna buƙatar kotun ta sa Malam Suleiman Sa'id ya saki matarsa domin ba ta son wannan miji nata. Bayan kammala wannan zama kotun shari'ar addinin Musulunci da ke garin Kawo, muka keɓe lauyan wanda ke ƙara, Barista Awal Muhammad Imam, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da suka shigar kotu kamar haka.
Wato wannan ƙara ce ta neman rabuwar aure. An kira ta kamar sati 2 da suka wuce. Muka roƙi alfarmar kotu da ta bamu dama mu canja fuskar ƙara, kotu ta aminta ta bamu yau don mu yi hakan. Alhamdulillah, yau mun zo kuma mun karanta wa kotu jawabin ƙaranmu, mun nemi kotu da ta raba wannan aure saboda matar ba ta buƙatan ci gaba da zama da wannan mijin nata. Wannan shine abin da ya faru a kotu. Bayan kotu ta ɗauki jawabin ƙara, a bisa al'ada kotu takan waiwayi lauyan wanda ake ƙara a ji ta bakinsa game da jawabin ƙara. An waiwaye shi, ya nemi lokaci don ya tattauna da wanda yake wakilta don ba shi a gaban kotu. Wannan kuma yana kan tsari na shari'a. Duk jawabin da aka yi a lokacin da aka yi sabo ne gare ka, in ka iya ka mai da martani, in baka iya ba kotu ta baka dama don ka zo ka mai da martani yadda ya kamata. Wannan shine abin da ya wakana a gaban kotu.
To yanzu an ɗaga wannan ƙara, me ke gaba musamman game da wannan ɗaga ƙaran da aka yi?
Kamar yadda na faɗa, watakila shi lauya ya zama bai san abin da yake gabanmu ba yau, saboda na faɗa a baya mun canja dalilin ƙara ne. Yau mun faɗi abubuwa kamar su sadakin yarinya da muke buƙatar ta mayar don a sallame ta, a raba ta da wannan aure, wanda hakan kuma addinin Musulunci bai hana ba. Ba lallai ba ne lauya ya zama a yau ya san cewa sadakin auren nan 40,000 ne, saboda haka ya nemi lokaci, kotu ta bashi. So abin da yake gabanmu a ranar 3 ga watan gobe in Allah ya kai mu lafiya shine a ji ta bakinsa, shin 40,000 ɗin ne ko yana da wani ƙorafi. Wannan shine abin da yake gaban kotu insha Allah dangane da wannan kes ɗin.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin lauyan wanda ake ƙara, wato Barista Habibu Salisu Jindin Lahi, wanda shi ma ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da aka shigar da wanda yake karewa ƙara kamar haka.
Wato farko shiri ta za ta tafi Makka, wani ɗabi'a da ya shiga cikin al'umman mu na yau na ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha kawai mace sai ta kashe aurenta saboda ta je Makka ta yi kwadago ta samu kuɗi ko ta yi mu'amala da ainihin Larabawa. To wannan abin da ita ta ɗauko kenan. Sai farko ta zo ta yi ƙara cewa bata san inda mijinta yake ba sama da shekara 2, wanda kuma alhali ko da yaushe suna magana, suna chatting da shi mijin. In fact kwanaki ma ta je wurin shi a Libya, ta je ta dawo.
Sai ta shigar da ƙara akan hakan, sai aka yi brief ɗin, sai muka ce wannan magana ba gaskiya ba ne. Mijinta yana nan kuma suna mu'amala da shi, ya je nemo kuɗi ne da zai dawo, aƙalla ba a sarrafa yadda ake, yana ba ta duk gudunmuwan da ya kamata ya ba ta. Kwanaki ma ta je wurin shi a Libya, sannan ta dawo cewa ba ta da lafiya. Saboda haka wannan da'awan ba gaskiya ba ne. Muna cikin yi kwatsam sai ta sawo lauya. Lauya ya zo wancan karon da aka yi, alhamdulillah, dattijan lauya ne mai hankali, sai ya roƙan cewa yana so su gyara da'awansu daga wannan maganan na cewa aƙalla ba a sara ba mijinta ba ta san inda ya je ba shekara 2, ya zama neman rabuwan aure ta hanyar hulɗi. Cikin taimakon Allah da kuma adalcin kotu aka ba su dama suka yi jawabin ƙaransu.
Yanzu yaushe ne za a ƙara zama akan wannan ci gaban wannan?
An ɗaga zuwa 3 ga watan 7 wannan shekara da muke ciki, da kuma ainihin dakatar da ita mai ƙara daga ma'amala da mazaje, don kotu ta ba da oda daga ma'amala da mazaje ko karɓan katinsu ko karɓan datansu ko kuma ainihin tafiya shi wannan ainihin Makka da take yunkurin yi. Kotu ta dakatar da ita kuma ɗaga zuwa 3 ga watan 7 in Allah ya kai mu domin mu mai da martani.
To a ƙarshe barista, canja fasalin wannan ƙara da aka yi, ya ka kalli?
Eh, wannan bai zama komai, bai saba ka'ida na shari'a ba. Order 11 na Rules of Court ya ce kana da dama da za ka yi amending ƙaran ka ko da yaushe kafin judgment. Wannan daidai yake, bai saba ka'ida ba. Kotu da lauyan su masu ƙara da abin da suka yi daidai ne, ba mu da ƙorafi a kai. In ko da muna da ƙorafi, minti 5 yawa za mu yi appeal.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin kanin wanda ake ƙara mai suna Malam Abubakar, wanda shi ma ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da aka shigar da ɗan uwansa kamar haka.
Inda aka kwana dai 31 ga watan 5 mun zo akan za mu mai da martani a kotu akan karan da ta yi da shi. To ranar suka ɗau lauya, sai suka ƙi bari a mai da martanin, da sunan ma za su ƙara canza salon ƙaransu. Yanzu na uku kenan da suka canza salon ƙara da me. To yau 15 ga wata ne aka zo akan za a shiga kotu a ji kuma wani ƙara za su ƙara faɗa, na uku kenan.
A tashin farko ƙaran da suka yi na farko akan menene?
Yawa, na farko sun kawo ƙara akan ni suka ma yanko masammacin in zo in yi shaida ba a san inda yana yake ba. Na farko kenan. Wannan ba ta yi ba, sai suka ƙara yin na biyu, sammaci na biyu kuma wai ya bata ba ci ba sha ba magani ba matsugunni. To wannan shi ma shine muka zo akan ba da martani, kuma ranan sai suka ɗau lauya suka ƙi bari a yi martanin, suka nema dama wai za su canza salon ƙara. Shine yau kuma 15 ga wata muka zo. To yau ɗin masu ba su zo ba, lauyan nasu bai zo ba.
To ya kake ganin yadda wannan shari'a ke kankama? Ku a naku ɓangaren me kuke so a yi muku?
A mu kawai tunda ita ta yi ƙara, mu abin da muke so in ta faɗa abu in ƙarya ne mu zo mu nuna hujjojinmu gashi ba gaskiya ba ne da sauransu. Kawai tunda ita bata ma san akan me take ƙara ba har yanzu.
Har yanzu?
Eh, har yanzu ba mu san. To in ta faɗa wannan gobe su canza, yau su canza, yanzu na uku kenan suna ta canza ƙara, mu ba mu san ma menene ba har yanzu.
To yanzu shi dan uwanka kana ganin shi bai san sakin nan ne tunda na ga kamar
To ai tunda ita ta nema dole sai ya ji dalili mai haƙƙin. In tunda sun kawo kotu, in bai da gaskiya kotu sai ta raba da sauran shi ne, tunda shi bai san me mata ba, duk wani abu na haƙƙin aure yana soke mata.
An fice dan uwan nan naka fa ba a san inda yake ba.
To ai wannan labari ne, suna waya da shi har voice ko last kotu da muka zo sai ta yi magana da shi a waya. Suna neman shi, suna da number, suna komi, suna magana. Kawai dai shiri ne irin na mata kawai. Amma suna waya da shi, sun san inda yake.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin Malam Suleiman Sa'id, wanda aka fi sani da Babawo Communication, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da aka shigar da shi kotun shari'a addinin Musulunci.
So a zaman da aka yi a wannan shari'a sun buƙaci cewa za su ban komai da komai kai tsaye in rabi da wannan matan nawa mai suna Fatima Abubakar, wanda aka fi saninta da Shiryayya. So wannan abun ba damuwa, in sun ba da wannan abun za a aiwatar mata da abin da take so, duk da dai su suka faɗi wannan maganan za su dawo min da shi komai da komai, za su dawo min da shi, ba dai ni na faɗi ba, su suka faɗi. So wannan ba damuwa insha Allah.
To da fatan za ku ci gaba da bibiyanmu domin ganin ci gaban yadda wannan ƙara za ta kasance. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Wannan haka yake, sai mu ce an gaida Abdullahi Musa Sogiji, Salisu Gwagwada da wannan rahoton na ma'aurata da har ya kai gaban kuliya.
Barkanmu da dawowa. Me kika fahimta da wannan rahoto?
Gaskiya abin da na fahimta, Salisu, in na faɗa daidai, akwai rashin haƙuri a zamantakewar rayuwa, akwai kuma yanayin tsadar rayuwa, akwai kuma rashin wadata. Abu uku na fahimta.
Kin san mutane kamar da muka yi magana ɗazu, wata wayewa ta zo wa ƙasashenmu na Afirka. Ko mutum ya tashi daga inda yake ya tafi wata ƙasa, ya tafi aikatau, neman abinci.
Ci baya ne.
Mijin ya tafi wata ƙasa, ya tafi tare da matarsa. Sun je sun zauna a can, wataƙila ko saɓani ya same su ko kuma ta ga irin abin da yake samu na ci gaba, ita kuma ba ta yi yunƙurin ta yi wani abin ya hana ta, to sai ta dawo nan ta maka shi a kotu domin ta kashe auren da ke tsakaninsu. Ita ma ta je ta ci gashin kanta.
Ta sheƙe ayanta.
Wataƙila ban ce sheƙe aya ba, ta je ta ci gashin kanta saboda kasuwanci wataƙila ko aiki ko irin abin da mijin yake yi dai.
Salisu, in muka yi duba da a yanzu matan jihar Kaduna a kashi huɗu, ina ganin kashi 1.5 sun ƙetare ƙasa Najeriya sun tafi wata ƙetare domin neman kuɗi.
Mm.
Salisu, akwai 'yan mata, akwai zawarawa, akwai wanda ma za su ce wallahi sai sun ya kasance wallahi sai ka sake ni zan tafi ƙetare in je in nemi kuɗi in yi aiki, na gaji da wannan wahala.
Mm.
Salisu, za ka ga lokacin da suka tafi wata ƙasa wato yin aikatau, za ka ga na farko dai ba wai a aikatan kawai al'umma a kashi uku za ka ga kashi ɗaya ko 1.5 a cikinsu ba wai aikatan aka tafi ba.
Mm.
Duba da kuma inda aka tafi aikatan cikin gidan, waye masu gidan, waye mutanen gidan, su kansu masu gidan.
Mm.
Akwai wata da ta kira ni tana kuka, Salisu, ta ce Rafin Daɗi, na ce na'am, na shiga cikin wani yanayi.
Mm.
Ta ce abu biyu ke faruwa da ni a cikin gidan. Ta ce na farko idan na fara aiki tun safe, tun safe in na fara aiki ba na zama sai tsakiyar dare, asuban fari za a tada ni.
Mm.
Ta ce ta gaji.
Mm.
Na biyu ta ce akwai wani abun da shi kan shi mai gidan yana zuwa yana neman ta da baɗala, sannan kuma ɗan shi babban ɗan shi kuma yana zuwa yana neman ta.
Mm.
Ta ce duka wannan abun ita kanta matar da nake wa aiki ta gamsu ta aminta mijinta ya zo ya neme ni.
Wato a cikin wannan shiri in baki manta ba mun kawo rahoton irin halin da mata ke ciki a wasu ƙasashe waɗanda suka tafi irin wannan aikin bauta, dan ni na kiran shi aikin bauta ne.
Bauta ne da gaske ne.
Yauwa, irin ayyukan da kika ƙi ki yi wa mijinki a gida shi kike zuwa ki yi ninkin ba ninkin, a baki kuɗi daban, yauwa, a baki kuɗi kaɗan kuma a zo a samu matsaloli na zamantakewa, a zo ana ya za a yi ma a dawo.
Ba lada wallahi kuwa. Ga lada ga daɗi na aure. Eh. Wallahi.
Ya kamata mata su yi wa kansu karatun ta natsu.
Haka.
Namiji dama shi aka sani da fatauci, ya fita ya wahala ya nema ya kawo ma iyali.
Ya kawo mace ita kullum sarauniya ce, i wallahi.
Ke da Allah ya yi ki sarauniya, kina gida a nemo a kawo miki.
Eh, ki ɗan sa eyeshadow dai.
In aka kawo to me kuma wani eyeshadow?
Salisu, fa ana sa eyeshadow zaka kalli idon mace. Ni wallahi.
To za mu karanta wasu daga cikin wasiƙun da kuka turo mana.
Yanzun nan sai in cono baki kana kallon eyeshadow ce wai.
To, a yi haƙuri, Hauwa mai eyeshadow, mun ga saƙon fatan alheri, muna godiya. Sai Iliyasu Dattijo daga jihar Kano, ka ce muna gode wa Allah da ya dawo mana da wannan tasha tamu. Allah ya sa lafiya ta ɗore. Anti Nurse da ke ɗan bushiya, ke ma saƙon fatan alheri kika turo da dawowar tashar DITV. Nasiru Salihu lafiya Adam Mere, kai ma muna godiya da zumunci. Sai Umar Baban Jamila, ƙanin Jamila. Ka ce Allah mun gode maka da ka dawo mana da tashar mu ta DITV. Da muna maneji amma yanzu mun dawo gida. Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa da haƙuri da mu. Usman ɗan cikun da ke Baduko, kai ma saƙonka ta murna ne na dawowar tashar DITV. Sai Mustapha mai shago da ke Makarfurot, kai ma mun ga saƙo na zumunci, muna godiya da doguwar addu'a. Hajiya Binta Ali kika ce alhamdulillahi. Mun gode wa Allah da dawowar tashar DITV, ga shi nan muna kallon ku rangadadau. Amadu Baba Zaria, kai ma mun ga saƙonka, muna godiya. Sai Baba Bala da ke layin Gondrod, mai gyaran mashin, ka ce to abin jiya ya dawo, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhaji Garba Aƙilu da ke anguwar Milokos ka ce masha Allahu, Allah muke roƙo ya kiyaye na gaba DITV tashar mu. Alhaji Dauda Suleiman ADS Motors, saƙonka ya shigo wanda ka ce ya kamata kafin mata su tafi ƙasashen waje neman kuɗi ko wata sana'a su san halin da ƙasar ke ciki kuma su tambayi baƙin ƙasar wace irin rayuwa suke yi. Baba Kano da ke ADS Motors, saƙonka ne na ƙarshe a wannan ɓangare, ka ce to masha Allah, Allah ya sa gyara ya yi kenan ya kuma ƙara ƙarfafa muku gwiwa. Tun bayan da kuka tafi shiru muke ji, mu dai sai dai maneji da makota. To amma an ce da naka kake ado ba da na aro ba. Allah ka ɗaukaka mana tashar DITV. Sako daga Baba Kano ADS Motors a garin Kaduna. Wani ita ce wasiƙa ta ƙarshe a wannan ɓangare.
An gaida wato Salisu Babu da jerin wasiƙunsa, sai ka je ka ɗan zauna ka huta ka ɗan karɓi ruwan shayi ka sarara in ɗora daga inda ka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, wasiƙa na farko a wannan ɓangaren take cewa Assalamu alaikum, barkanku da dawowa daga Mama Hafsat Kabala. Mun ji daɗi kuma muna alfahari. Allah ya tsayar da tashan DITV da Alheri Radio. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Mama Hafsat Kabala ne ko Kabarot?
To ina ganin Kabarot ta saka.
Na.
Sai kuma wasiƙa na gaba ya ce salam, ina muku fatan alkhairi. Mun yi murna da dawowanku aiki, sako daga Yakubu Manti Bade. Ko to mu ma muna godiya da kuka kasance da tashan DITV da Alheri Radio. Sai wasiƙa na gaba, wannan doguwar wasiƙa ce ko da ita kawai ka bani ka ɗora na a dogon aiki. Ya ce salamu alaikum, barkanku da safiya, da fatan an tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin. Ina muku mun yi kewarku kuma muna murnan dawowanku kwana biyu, amma alhamdulillah da dawowarku hakan ya yi mana daɗi. Allah ya raya ya ƙara ɗaukaka wannan gida da DITV da Alheri Radio. Sako daga Sagir Isa Yusuf, Ciyaman na Enfin Production Kaduna. Muna godiya da wannan doguwar wasiƙan da ka turo mana. Wasiƙa na gaba ya ce muna farin cikin dawowarku, Allah ya ƙara tsarewa, amin summa amin, daga baban Sumayya Matazu Road, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna. Wasiƙa na gaba ya fito hannun Ummin Zai da take unguwan Dosa. Ta ce alhamdulillah tashan DITV da Alheri Radio mun yi murnan dawowanku, Allah ya taimake ku, amin amin. Sai wannan wasiƙa na gaba ya ce mun ji daɗin dawowanku. Ya ce gwara daiki wa baban Yusuf tsiya ya samu ya shiga daga ciki, sako daga Isa da ke kasuwan bacci a cikin garin Kaduna. Sai wasiƙa na gaba inda take cewa salam daga Maman Bilkisu a Bakwa, alhamdulillahi mun daina kewa, yanzu mun samu abin hira. DITV Alheri Rediyo muna miki murna kuma da ƙarin fatan alkhairi, Allah ya dawwamar da farin ciki a wannan tashar na DITV da Alheri Rediyo. Wasiƙa da kusa da na ƙarshe a wannan ɓangaren yake cewa salam shirin gari ya waye, barkanku da dawowa, barkanku da hawa kan network. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ya ce sunana Sarkin Bade, ko kuma ina gaida Salisu Gwagwada, Allah ya taimaki sarki ya ƙara ƙarfin guwawu, Allahumma amin summa amin. A jabinta Kaftin Alikolo da babana Kaftin Alikolo, kuma muna muku fatan alkhairi da fatan babana Allah ya ƙara lafiya. Salisu Gwagwada.
To Alhassan Tela da ke layin Abuja Road a Taro Taro ya ce, ko da yake ba zan gaya miki abin da ya ce.
Allah ka faɗa dan Allah.
To ya ce ana miki fata alheri.
Na gode ƙwarai da gaske. Amma wai ni ma wasu sun taɓa ce min wai kai ma kana ɗinki.
Eh wani a.
Wai kai ma tela ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Tela me na mata ko na maza?
Duka ba abin da ban ɗinka.
Salisu wallahi telan matan nan fa ni wallahi akwai lokacin da zan ware in sa baban Yusuf ni ya je ma ya yi hira da su.
Saboda Saboda
Eh? Ina da hujjoji, ai na faɗa zan ba da satan ansa su daina abin da suke yi.
To tsaya kafin ki aika.
To.
Za ki aika wajen waɗanda in an ba su ɗinki ake ba su kuɗi ne?
Eh.
Ko kuwa za ki aika waɗanda ake kai musu atamfa a je musu da gilas a baɗa hoda a ce musu kawai ɗinka mun?
Ka shigo da bidiyo ga mai sa fodan kenan.
To, 08145687335.
Sai 09065143699 ga wanda yake wajen jihar Kaduna.
Assalamu alaikum.
Ku yi amfani da lambar wayan da
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, alhamdulillah Malam Salisu.
muka faɗi na turo saƙonni.
Malam Sa'adu mai mai kwanan Lami.
Wannan da gaske ne Malam Salisu, kai da wannan muku fata alkhairi.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Wato Malam Salisu, a kullum ban kunna bari ina gani dai in kunna wajen so 10 da karanci kenan.
Ikon Allah.
Wallahi tallahi yanzu ina suna zaune kawai da kunna da su, alhamdulillah, Allah ya ƙara kama wannan gidan rediyo.
To,
Amin, amin.
amin, yau ka kunno daidai.
Wallahi tallahi Allah ya ƙara dare mana shi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara darewa wallahi.
Amin, amin ya Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Gaskiya yanzu lafiya lau ake ji wallahi, gaskiya ta yi daidai wallahi, Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Malam Salisu.
To amin amin.
Amin, amin.
To gaskiya Malam Salisu, na ji rahotanni, ya kamata gaskiya matan mu su shiga taitayin su tsakani da Allah. Mutum abin da Allah ya hore maka kasan ka saka haƙuri da abin da Allah ya hore ma.
Mm.
Haka.
Kuma kowanne namiji da ga ya fita nema shi ba buƙatar shi bai ga ya rufa ma ku iyalan shi asiri ba.
Mm.
Amma kuma ke Allah ya rufa miki asiri, kina so ki tura mu kanki asiri, ki ce za ki tafi wata ƙasa aiki ko wani abu, kuma ƙasashen da suke zuwa man su a wulakance ba ake ɗaukar su ba.
Mm.
Hello?
To Sa'adu, layin naka ya tsinke.
Wayar shi tana da mashaƙo. Hello?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wasu Aliyu Rafin Daɗi da Alhaji Salisu Bago da na muku kallon lokaci.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To barka da shigowa. Ubale mai na'ura.
Eh, haka haddace sunansa.
Wannan da gaske ne, suna na Ubala mai na'ura daga Ababa.
To muna tare da kai Malam Ubale.
Jamu.
To mun yi kewar ku, amma yanzu muna cikin farin ciki duba dawa wannan tasha tamu.
Haka.
Muna roƙon Allah ya kare aukuwar abin da ya faru a nan gaba.
Mm.
To mun ji rahotanni. Bari je ga ranar uba ta duniya.
Na'am. Na'am.
Ka san akwai iyaye, akwai kuma muna iyaye ma Salisu.
Haka.
Iyaye su ne wanda suka san ina ɗansu ya fito, ina kuma zai je.
Mm.
Cin shi, san shi, suturar shi, karatun shi da inda zai kwana.
Mm.
Wannan duk sun san yadda wannan abubuwa suke gudana. Wannan su ne ake kira iyaye.
Mm. Mm.
Amma muna iyaye su ne wanda sai dai su haifa kawai mana Salisu. Ba a san ina ya fito ba, ina zai je, mai yake ci, mai yake sha, ina yake zuwa, su sani ba.
Mm.
To wannan kaga muna iyaye kenan.
Mm.
To ya kamata dai mu tuna waɗannan mataye da muka aura da muka haifa.
Mm.
Lallai nauyi ne akan mu kuma amana ce.
Haka.
Kan mu manta cewa lallai amana fa ita abin tambaya ce.
Mm.
Malam Salisu, da fatan za ku na lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Ubale mai na'ura daga Abakwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Haka.
Hello? Hello? To wannan ya sauka.
To ga wani a kan layi. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Salisu da Malama Abu, barkan ku da safiya.
Barka dai.
Barka da shigowa shirin gari ya waye.
Da fatan aka iso sai na ɗan mutanen angon shanu.
To muna tare da kai.
Jamu.
To kuma mun ji labaran Allah ta kara da kai da suna kaza kaza.
Amin.
To bari tafi kan masu wannan magana aikata kuma muna jin daɗin bi wannan gida da Allah ya yi dawo mai dawo shi.
Na'am.
Mm.
To hakikanin gaskiya na masu aikata in a hakikanin gaskiya wasu za ka ga cewa da mazajen su ma wallahi suke tafiya su bar ƙasa ma.
Mm.
Domin cewa akwai matar da ni na san ta ma cewa ma mijin ma bai tabbata ta ba. Ta ce ko ka bani ko ka bari in tafi ma sai na tafi, kuma haka ta tafi har yanzu tana wancan ƙasa.
Mm.
To ka ga waɗannan abubuwa da mata mu suke yi irin na anguwanni ko na irin ƙasashen mu na Afirka, musamman ma mu Najeriya.
Mm.
To abin gaskiya akwai baƙin ciki, akwai rashin hankali a cikin shi daga cikin waɗansu mata.
Mm.
Domin cewa waɗansu matan wallahi za ga da mazajen su bar sun tafi amma za ga sun tafi. Waɗansu kuma mazajen sun ƙyale sun tafi. Waɗansu kuma za ka ga ga dai sannan ne dai kawai wallahi ka ga ta yi a fita ta fita ta shiga nan ta shiga nan. Ta je ta nemo kuɗin ta ko ta yi kaza ta tafi. Ko kuma an mata alƙawari haka za ta tafi a dinga tana turo kuɗi ana cirewa har a ta biya kuɗin da aka kai ta can ƙasa. Kuma a can ƙasan ba wani abu suke ba, wahala ne iya wahala. Wala ko wata ta dawo ma daga can ƙasa.
Take cewa kan aiki ba ƙasan nan ma gwanda ma a nan ƙasan ma da a can. Domin irin wahalar da ta sha a can.
Haka.
To ya kamata dai su tsaya dai gaskiya, su tsaya su yi bautan aure. Shi ne zai fi musu, domin mazajen su za su je su nemo ta kawo musu, sai abin da ta zaɓa ranta yake so za ta yi. Ya kamata dai tsaya su yi tunanin gaskiya irin wa'annan matan.
Haka.
Allah ya sa su ji kuma su gyara, kuma Allah ya ganar da su, Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Ina
To mun
To mun gode.
muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
gode ƙwarai da gaske. To amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
To mun gode. Kafin mu ci gaba, ana cigiyar iyaye ko 'yan uwa na wani yaro wanda aka kawo shi daga jihar Niger kuma kurma ne baya magana.
Eh. Niger. To.
Ya ce dai shi ɗan jihar Kaduna ne.
Eh.
Amma abin da yake iya rubuta sunan shi Abba Jamilu Adamu.
Abba Jamilu Adamu.
Abba Jamilu Adamu ya kai kamar shekaru 12, 13 haka, amma baya magana.
Haka.
Ya zuwa yanzu dai yana nan a hannun ɓangaren gwamnati. Idan Allah ya sa waɗanda suka san shi sun ga wannan ko kuma in ce sun ji wannan sanarwa da yake hoton nashi ya ɗan ba mu matsala, sai su kira 07049498585 domin ƙarin bayani.
Salisu, Allah ya sa a dace.
Amin. Sunan shi abin da yake rubuta Abba Jamilu Adamu kuma kurma ne baya magana.
Abba Jamilu Adamu. To da fatan Allah ya sa iyayen shi suna tare da mu ko kuma wasu maƙota mafi kusa.
To amin amin.
To ga wasu a kan layi. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Barka da shigowa shirin Gari Ya Waye.
Barka dai.
Sunana Musa na iya daga Malaka.
Barka da shigowa Musa na iya.
Malam Musa.
Gaskiya ina murna da dawowan ku wallahi. Ni ma tashan ni nan lokaci ma na tunanin ma kamar rediyo na ne ma. Dan ni na ji can kwanaki da kuke magana kamar translation service ɗin ku ne ya faɗo ko?
Mm. Mm, haka.
Yawwa. To wallahi ne tunanin kun dawo sau tari in ta lalube ku ta lalube in ji shi.
Muna godiya da ƙauna ƙwarai da gaske.
To gaskiya muna farin ciki da dawowan ku wallahi.
Mu ma muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, ku huta lafiya.
To mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
Ai mun sha hutu Musa, baka ji ka kira waya ba ce halo. Na ji abun a yi Hausa a yi Turanci dai abun saboda hutu.
Salisu, ai kai ne hutu ya nuna a jikinka dan ka yi ƙiba.
Eh, hutu gaskiya.
Ni na gaji da hutun ko dan na saba ne.
Hutu. A ba sabo ba ne.
Eh.
Eh, shi cire tallafin nan ya shafi abubuwa da yawa. 08145687335 sai kuma 09065143699.
Tallafi. Da fatan al'umma za ku shigo ku tofa albarkacin bakunan ku.
Halo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To muna amsawa.
Masha Allahu, kai tsaye kuna magana da Buhari telan matasa daga garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara.
To, to Malam Buhari ke.
Barka da shigowa daga garin Gusau.
Masha Allahu, kuma ina sauraron ku tangaran kwana biyu ma mun daina kama ku.
Mun ɗan yi gyare-gyare ne amma mun dawo.
Eh, mun ɗan yi gyara ne.
Ok, masha Allahu, alhamdulillahi, muna godiya sosai, na ji maudu'in da ake tattaunawa. Ubangiji Allah ya
To Buhari layinka ya tsinke.
Kaga ɗan garin Zamfaran nan telan mata, inda a ce Baban Yusuf zai iya zuwa Gusau ai da ya je ya yi hira da teloli a garin Zamfara.
Eh to ai ke kika ce dama a yi. Ne kuma telolin nan na jihar Kaduna musamman telolin matan nan ƙila aka fira da su za su faɗi wasu bayanai.
Eh, kuma za a yi. Eh.
Hello.
Wannan haka yake.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Kamar ana cikin bargo.
Hello. To sai ka ɗaga murya dai dan nan mu kaɗai muke jin ka. Shikenan ka zauna lafiya, ja mu je.
To ga wani a kan layi. A wannan wayan shi ta ɗan yi sanyi, wannan haka yake.
Ya ma riga ya sauka.
Salisu, gaskiyar magana al'umma suna ɗan fama ko kuma in ce suna ƙorafi, suna maganan cewa tallafin nan da ka jefo magana na fa yana ɗan taɓa al'umma.
To ai wannan sanannen abu ne abu. Abin da na faɗa ɗazu wanda aka ta gaya wa mutane shine tallafi baya amfanar da talaka. To yanzu bari mu ga cire shi ɗin ne zai amfanar da talaka, ai an cire ne.
Wai an ce cire tallafin da aka yi wai 'yan Najeriya za su amfana wai a yanzu da aka cire tallafin.
To Allah ya sa, ai abin da za mu ce kenan. Amma ya zuwa yanzu dai kam.
Gaskiya jiki magayi ana shan fefe.
Yauwa to ba amfanan nan ake ba. To bari mu ƙara koda mutum biyu saboda lokaci.
Gaskiyar magana.
Hello.
Wanda aka yi.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Salisu Malam mai na'ura ne dawo.
To barka da zuwa.
Wai Bangaren da ake kama ku ɓangaren satellite.
Eh.
An canza abin nan frequency ne?
An canza, ka ci gaba da bibiyan mu, akwai frequency din da zaka ji ana sanarwa a tallace-tallacen mu.
To, alhamdulillah. To ba a to shikenan, a sanar da Allah za mu ɗauka don mu samu mu koma tare.
Eh. To insha Allah.
Halo?
Hello? To wannan kamar bai shirya ba. Hello, kai ne na ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Buhari ne ya dawo ko?
Kuna magana daga Buhari tilan matasa daga garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara.
To ja mu je Buhari.
To muna tare da kai.
Masha Allah, na sake dawowa kuma na gwada na samu.
Na'am.
Haka.
Masha Allah, na ce a mu dai nan jihar Zamfara, ko in ce garin Gusau dai inda nake zaune.
Na'am.
Eh.
Gaskiya rana zafi inuwa kuna.
Haka.
Ta yaya?
Domin tun lokacin da aka ce an jaye tallafin mai, to ya kamata a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bullo da wata hanya wadda za ta kawo sauƙi ga al'umma, ba wai ta jihar Zamfara gaba ɗaya,
Ta. Haka. Mm.
gaba ɗaya Najeriya, inda za a samu sauƙi.
Mm.
Mm.
Domin nan garin Gusau, ni dai abun da nake tunani ko kuma in ce abun da nake gani a matsayina na matashi shekara ta 24, yanzu dai ina sana'ar tela.
Mm.
Duk inda aka ce yanzu an kawo man ɗinki kala ɗai, to gaskiya ba zai murna ba, don duk inda sai idan yanzu zan yi aiki ne samu kuɗi dan ji daɗi, sai na haɗa kala biyu ko uku sannan in zuba mai ga injin in tada aiki.
Mm.
Kuma litan mai nan, in dai ba gidan mai na sai ta ga yan buburutu, ₦800 muke sayan ta. To kaga duk inda aka ci yau an zauna.
Mm. To shikenan Buhari, saƙon ya fito.
Eh to Buhari saƙon ya fito, amma kuma ina ga kamar suna ɗan fama da ƙarancin, eh, a'a, da Hausa zan faɗa.
Mm. Matsalar network ba? To ƙarancin me da Hausa?
Eh? Service.
Sabis ma ba Hausa ba ne, ai sai kin nemo yanzu abin da ake faɗa. Ki ce tangarɗar na'ura kawai ki zauna lafiya. In kuma kika To duka duka a yau nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Gari Ya Waye.
Wannan haka yake.
A madadin abokan aiki da suka taimaka mana a shirin ya zo muku kamar yadda ya zo, musamman waɗanda suka sadar da mu da ku a ɓangaren talbijin, sai da kuma abokan aiki da suka hidimta wa shirin ya zo kamar yadda ya zo.
Eh. Mm.
Duk a madadin su mu da muka jagoranci akalar shirin, wato Salisu Gwagwada da abokiyar aiki na.
To kafin in faɗi sunana sai mun wato jinjina ma Abdullahi Musa Sogiji ta fannin rahotanni da kuma shi ya sada mu da al'umma ta fannin kyamara. Godiya ta musamman ga shugabannin mutum daga sama har ƙasa har DITV ta dawo tangararau da inda take. Godiya ta musamman ga Dr. King Baba Ahmed Yariman Jama'a OON ni Hauwa Hassan Ali Rafin Daɗi. Muke cewa mu wani lafiya, Allah ya ba mu alkhairi, Allahumma amin summa amin.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Haske na farin wata mai haskaka duniya.
Hukumar DITV Alheri Radio na sanar da ma'abuta kallon tashar ta talabijin akan decoder Nigcomsat akan frequency na 12592, yanzu ta canza frequency zuwa 12730. Ga ma'abuta kallon tashar na DITV Alheri Radio, za ku iya kama ta akan kowane decoder tauraron ɗan Adam akan frequency na 12730. DITV Alheri Radio, nage daɗi goma.
DITV Kaduna Alheri Rediyo. Haske na farin wata mai haskaka duniya.
Na ɗaya, na biyu, na 10 ƙarshe.
Wanda ya kushe zamani
Mai tsada siyansa yarda. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Sani, ina kallon tashar DITV Alheri Radio.